Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri na mu lalle mu leƙa mu gani. Shirin mu leƙa mu gani shiri ne wanda yake ɗauke da al'amura daban-daban, musamman ɓangaren siyasa. Yakan bi lungu-lungu, saƙo-saƙo don jin masu ra'ayi mabambanta dangane da abin da ya shafi dangane siyasa. To a wannan karon ma yau mun kaciɓis da wani bawan Allah inda za mu so mu ji sunan shi daga bakinsa. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ya sunan malamin?
Sunana Bala Muhammad Ɗan Garba.
To Malam Bala Muhammad Ɗan Garba, ga ka a Salinga TV. Da me ka taho na kai sassarfa kake kana nishi?
Gaskiya ne. Na taho da babban albishir ga mutanen jihar Kaduna.
Na'am.
A gaskiya wannan jihar Kaduna ta zama jiha wanda cibiyar arewa ce, kuma lalle lalle mun san cewa an ba ta martabar ta Malam Nasiru El-Rufai. Gashi ya gama shekara 8 ɗin shi, kuma a kar kowa ya manta Honorable Sani Sha'aban mutum ne kowa wanda ya san manufar shi, wanda har ya taɓa cin zaɓe ba wanda bai sani ba, an danne mai ƙiri-ƙiri yana ji yana gani kuma ya haƙura. Kuma a shekara 8 ɗin nan da Malam Nasiru ya fito, Sha'aban bai taɓa fitowa ba saboda kyakkyawan manufar da suke tare da shi.
Ban tarbi numfashinka ba, ka ce Sha'aban ya taɓa cin gwamna kuma aka murɗe mishi. A wace shekara kuma a wace jam'iyya?
A jam'iyyar ANPP.
Kuma ya ci mulkin ƙiri-ƙiri aka amshe masa?
Ƙiri-ƙiri aka anshe mai, kuma wa'ansu suke tunanin cewa wai ya saida ne. Saboda Allah, in ba saida ya zai yi a lokacin da PDP ita take da sama ita take da ƙasa, ba yadda zai yi. Shi yasa ya haƙura. Wannan karan da yake suna da kyakkyawan manufa da Malam Nasiru bai taɓa fitowa ba shekara 8, bawan Allah nan ya yi haƙuri ya danne, gashi wannan karan ya fito. To dan Allah dan Annabi ina ba duk wani ɗan APC shawara da duk wani ɗan takarar gwamna da ya fito, don Allah don Annabi ya duba ya gani cewa wannan bawan Allah a garin Kaduna yanzu ba fa wanda ya cancanta mu zaɓa wanda APC za ta kai ga gaci irin Honorable Sani Sha'aban. Duk wanda za a tsaida a Kaduna tsakani da Allah in ba Sha'aban ba, mu muna ganin za mu iya samun tangarɗa tsakani da Allah. Saboda
Idan na fahimce ka dai yanzu ka zo tallata ɗan takararka wato Sha'aban, kuma kana cewa babu wani ɗan takara da ya cancanta kamar shi.
Gaskiya ne.
To idan ka faɗa haka fa wani fa shi ma yana da nashi ra'ayin da zai iya faɗa haka, baya ka ganin cewa zai iya kana amfani da damar ka ne ko kuma ka gyara miyar ka don tayi zaƙi?
A gaskiya tsakani da Allah ba wai don in gyara miya ta tayi zaƙi ba ne, saboda ni duk wanda ya san ni ya san ni a jihar Kaduna fitaccen ɗan siyasa ne, wanda ina siyasa tun 2003 da wannan bawan Allah, kuma ina siyasa tun 2003, tun ANPP nake siyasa har gobe ina siyasa, kuma ba wanda bai san ni a jihar Kaduna ba.
To
Babu ɗan siyasan da ba ba in dai a ANPP zuwa CPC zuwa APC ne.
To bari maka tambaya. Da kake ta Sha'aban Sha'aban Sha'aban, wani abu za ka ɗauka da za ka nuna mana wanda har za ka yi tunanin ɗan Kaduna zai iya zama shaida a wajejen shi don yin Sha'aban? Kamar magana harkar taimako ko wani aiki da ya ko wani foundation ko wani abu, menene kake dogara da shi wanda kake so ka tallata ma 'yan Kaduna, 'yan jihar Kaduna shi akan matsayin gwamna?
Alhamdulillahi rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Shi dai Honorable Sani Sha'aban kowa ya san yana da kyakkyawan manufa, kuma tun daga lokacin da aka ce Honorable Sani Sha'aban ya fito takarar gwamna yake taimaka ma al'umma har zuwa gobe, Honorable Sani Sha'aban bai gaza ba. Kuma kowa ya san kyakkyawan manufar shi akan mutane.
A'a, ba mu maka manufarsa ba. Abin nufi shine za ka kila wani za ka ji wani wasu sun yi tiyata wa ƙaba, wasu ta ido, wasu sun sayi motoci, wasu sun gina makarantu, wasu sun buɗe foundation, wasu sun ɗauki ɗawainiyar yara a makarantu. Shi Sha'aban wane yunƙuri ya yi don ganin ya taimaki talakan jihar Kaduna da har kake ganin ya cancanta a matsayin shi na ɗan takara?
Gaskiya ne, Honorable Sani Sha'aban ya taimaki mutane, ya raba mutane mashina, ya raba mutane motoci, ya ma wasu aure, ya taimaki mutane da dama a jihar Kaduna har gobe, kuma ba fasawa ba, bai gaza ba, har gobe yana yi. Yana ma mutane aure, yana taimakon mutane, ya mashina, motoci, aiki ya samo musu soja, ɗan sanda, ba irin taimakon da Sha'aban baya a Kaduna, kuma kowa ya sani.
Yanzu kai da aka ce ka nemo waɗanda Sha'aban ya ɗauka aikin soja ko ya nemo ma aikin soja.
Ko ya ba motoci. Kana ganin idan aka ba mutum mota, ba an ba wani mutum ba ne individual da zai je ya amfana da ita, ba wanda al'umma za su amfana ba? Sannan idan aka ce an zaɓi sojoji an ɗauke su, kamar mutum nawa kake ganin a ƙiyasi ya samo ma matasa nawa a aikin soja?
A gaskiya ni a jihar Kaduna, a tun sanda nake tare da Sha'aban 2003 har zuwa yanzu, ba zan iya ƙa'ide ma adadin iya sojojin da ya samu ma jihar Kaduna ba.
A taƙaice ka ɗan yanka kaga kamar zai kai kamar nawa?
A taƙaice a batta mutane 20. Ai ko ya taimaka.
To yanzu kana ganin ɗan takarar gwamna, ba sanata ba, ba House of Reps ba, ba ɗan majalisar jiha ba, ba ciyaman ba, ɗan takarar gwamna ya zaɓi mutane 10, ai 20 aikin gwamna, ai aikin soja. Kana ganin har ya kai ga ka tallata shi a matsayin gwamna?
To ina ga waɗanda suka yi gwamnatin waɗanda ba su samu mutane ba? Waɗanda suke gwamnatin ba su ma mutane irin wannan abu ba. Ai ina tabbatar maka da cewa Honorable Sani Sha'aban mutum ne wanda a garin kaf yanzu babu mai tausayin talakawa irin shi.
To a ƙarshe, me fatanka ga al'ummar jihar Kaduna?
A fata na ga al'ummar jihar Kaduna, don Allah don Annabi, duk wani ɗan jam'iyyar APC, don Allah ya fito da delegate, don Allah don Annabi a zo a zauna, Malam Nasiru ya duba ya gani, in za a yi firamare ɗin nan a yi tsakani da Allah, in kuma ba za a yi firamare ɗin nan ba, a zauna a yi su a duba a gani, a bar ma wannan bawan Allah takarar jihar Kaduna, don Allah don Annabi, saboda APC ta samu kwanciyar hankali da zaɓen cancantacce wanda ya kamata a jihar Kaduna.
Ɗan tuna.
A Bala Muhammad Ɗangarba.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan za mu jalin zamun shirin. Kun ji da yadda tattaunawar mu ta kasance da Bala Bala Muhammad Ɗan Garba.
Muhammad.
Kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance tsakaninmu da Bala Muhammad Ɗan Garba akan maganar ɗan takarar shi, wato Honorable Sani Sha'aban. Ku biyo mu mako na gaba don jin dawa kuma za ta kasance. A masu kallon mu, duka duka a nan za mu jalin zamun shirin. Amma Madugu ya Salisu Umar Dinga, sai kyamaraman ɗinmu wanda ya haska mu, Abubakar Husaini, sai jami'a ta musamman, wato Rukayya Mas'ud, sai ni wanda na jalin zamun shirin na gabatar, Ambassador Awal Muhammad Danja. A ku ci gaba da kallon tashar Salinga TV, ana sharing, ana liking, ana subscribers da sauran dukkanin abubuwan da ya kamata. Mun gode, nake cewa mu kasance lafiya.